Ni na hango matsaloli da yawa a ƙasa, kuma na tabbata shi kansa Muhammadu Buhari zai san ni kwakwalwata ta musamman ce. Tun da dai na kwankwasa gilashin motarsa na ce wannan Buhari na cikin haɗari. Na ce a bincika min a gani yana da bulletproof. Aka ce bai da ita. Cikin mako 2 na sa aka shigo da bulletproof ɗin nan. Aka zo yana cikin wannan bulletproof ɗin, duk abu na san in target ne shi, na san kuma in aka same shi ba ma wai kashe shi ne matsalar ba, fitina ce za ta tashi a ƙasar nan. Cewa za a yi gwamnati ce a wannan lokacin ta shirya, kowa ma ba zai yarda ba a arewa. Muka saya, aka je aka yi accident, ya bugo min waya ce duk kewaye da shi an mutu, su kaɗai ne wanda suke cikin wannan mota ba su bai mutu ba. Abin sa nake faɗa don ya riga ya fito da magana ne. Ya ce da ni mai kyauta ne. Ani mai kyauta na biyu ne, inda miliyan 1000 na bashi ya kai gida ya ajiye, ana zuba shi. Ai bai tunani ne haka ya kamata ya ce Rabiu Kwankwaso akwai tunani. Ba kuɗin mota ce ba, tunanin in Kwankwasa ma ne na ji ba bulletproof ba ce, na ce ya saya, ya saya. To mahimmancin wannan shawarar ba kaɗan ba ne. Saboda haka wanda suke zaton za su ɗauki wannan shawara da muke bayarwa na cewar muna tunkara halaka a Najeriya, to su je su ɗauka mu gani. Mu dai mun riga mun fito, za mu tsaya mu yi abin da ya dace a yi a Najeriya. Mu ba da shawara inda za mu ba da shawara, kuma mu taking action a matsayinmu na 'yan hamayya, mu yi abin da ya dace domin mu kare daraja da mutuncin mutanenmu. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, ku da kuka yadda ma kuka shiga cikin tsarinmu na cikin wannan jama'iyya. Kuma muna gode muku da kuka yadda kuka tsaya takara. Muna gode muku yadda kuka tsaya kuka jajirce aka samu wannan sakamako mai kyau. To saura mun wanda ya fi wahala shine riƙe aiki. Riƙe aiki shine ya fi wahala. Inda za ku je ku kare mutuncinmu da darajarmu a matsayinmu mu na marasa aikin yi a cikin wannan shekaru, ya zama wajibi ku tsaya ku ɗauki mataki da zai tabbatar da cewar mutuncinmu da darajarmu a ala kulli halin kun tsaya shi da aikin. Domin mun sani dole za a shiga gargada. Wannan gargadar Allah kaɗai ya sani za ta kai mu gabaki ɗaya. Saboda haka mun gode jama'a, salamu alaikum.